Assalamu alaikum, barkanku da warhaka. Kamar kullum dai kuna tare da shafinmu na Ya Kamata Digital One. A wannan lokaci kuma kuna tare da Umar Nuhu Musa ne a wannan bidiyo ta yau. Yau dai zan yi bayani ne kan wannan website ɗin da ake kira eCoin. Daga da na san akwai wayanda kila suna da shi wannan coin ɗin amma ba san ya za su yi withdrawing ba. So da farko dai yana da kyau, in ma baka taɓa sanin wannan coin ɗin ba, yana da kyau ka kalli bidiyon nan zuwa ƙarshe yanda zan nuna maka step by step yanda za ka iya tara coin ɗin nan kyauta, ko kuma ka iya sayen shi da kuɗinka, ko kuma ka iya investing a ciki kamar yadda kuka gani a dashboard ɗina yanzu. Za ku ga ina da investment ɗin wannan coin ɗin 9,900 and something. Sannan current value ɗin shi, in kuka duba nan, za ku ga $45, da kuma total balance ina a nan da kuma order balance. So duk zan yi bayani step by step daga yadda za ka iya investing a coin ɗin nan zuwa yanayin da za ka yi withdrawing, zuwa kuma yadda za ka iya samun coin ɗin kyauta, wanda shine abu mai muhimmanci da za mu tattauna a cikin wannan bidiyo. So in wannan karan shine in this time, in dai wannan time ɗin shine na farkon zuwan ka channel ɗinmu, yana da kyau ka yi subscribing ma channel ɗinmu don ci gaba da samun content irin waɗannan. Don mukan sa content irin wannan, hanyoyi da za ka samu kuɗi kyauta, musamman ta ɓangaren cryptocurrency da kuma maybe PayPal money da kuma Payoneer. Amma cryptocurrency wanda za mu nuna maka step by step yadda za ka yi duk kyauta. So ba tare da ɓata lokaci ba, application ɗin, website ɗin da link ɗin website ɗin da muka yi bayani a cikin bidiyon nan, that's eCoin, yana ƙasan wannan bidiyon. In kuma kana cikin group ɗinmu na Telegram, kana cikin group ɗinmu na Telegram wanda shine wannan Naija Arewa Modern Entrepreneurs, dai kana ciki to za ka iya ganin wannan content ɗin da mukan sa, mukan yi discussing kan abubuwa da yawa. So yana da kyau mutum in yana sha'awar shiga group ɗinmu ya shiga, don akwai abubuwa da yawa da muke tattaunawa kuma za mu ci gaba da tattaunawa, wanda wani lokaci ma mukan ba da kyauta kan discussion da muke. Muna da WhatsApp group, amma yanzu Telegram group shine muka fi concentrating a kai. So ba tare da ɓata lokaci ba dai, yanzu in ka shiga, in ka duba ƙasan bidiyon, za ka ga link ɗin website ɗin, sai ka yi amfani da shi. Abin da ya sa ba za mu buɗe step by step yanda ake buɗe wannan website ɗin ba, in dai ka buɗe ka yi referring da account biyu, za su iya blocking ɗinka. So shi yasa ba za mu iya following process ɗin ba. So in ka yi clicking link ɗin, zai kai ka inda za ka yi sign up. So bayan ka yi sign up, za ka je sai ka yi verifying account ɗinka, wanda za su tura maka link kamar haka. In suka tura ma irin wannan link ɗin, za ka je ka yi verify, ka yi clicking nan verify, sai verifying account ɗinka, sai ka shiga. So sannan yana verifying account ɗinka, za ka ga profile ɗinka ya koma. Sorry, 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 na gwada placing withdrawal ne. So za ka ga account ɗinka ya nuna maka haka. So yana da kyau ka sani kan cewa ba za ka iya withdrawing kuɗinka ba, dole sai account ɗinka ya zama fully verified yadda kuka gani akan profile ɗina. So ta ya mutum yake zama fully verified? Shine kamar yanzu yadda ka yi amfani da shi wannan link ɗin nawa, za ka zo ka sa waye ya referring ɗinka, za ka sa code ɗina da ka gani a ƙasan bidiyon, sannan za ka sa phone number ɗinka ko kuma ka yi linking ɗin Telegram ɗinka, amma phone number ya fi sauƙi. Sannan kuma za ka zo ka yi referring mutane, aƙalla mutane biyu za ka yi referring. Cikin mutane biyun kuma mutum ɗaya referring, so shine za ka zama fully verified. Wannan kenan. Sannan kuma in ka zo daga nan ƙasa, za ka ga cewa akwai inda za ka yi linking ɗin account details ɗinka duk a cikin nan. Farko dai yana da kyau ku sani kan cewa in ka zo za ka buɗe, za ka yi clicking nan saboda ya kawo ka inda za ka buɗe main profile ɗinka. In kuma bai nuna maka nan ba, you can use here.
To abun bai fito ba dai, amma in dai ka clicking nan zai nuna maka profile inda za ka iya, yauwa ga su nan, sorry. So za ka yi clicking nan dashboard, zai kawo ka, shine zai kawo ka wannan profile ɗin wanda kuka gani kamar haka. So a nan ƙasa in ka zo daga nan ƙasa akwai inda za ka sa email address ɗin wallet ɗinka da kuma that's Econ wallet ɗinka. Yana da kyau ka sani Econ wallet da shi ake verifying. So zan ajiye link ɗin da za ka bi ka yi downloading ɗin Econ wallet shi ma wanda za ka iya dinga tura kuɗinka a ciki kafin ka tura shi zuwa exchange. Wanda wannan Econ wallet ɗin shine kamar haka. In kun duba, wannan kuɗi ne da na turo daga website ɗin, wannan kuma wanda na yi withdrawing ne a yau ɗin nan. Na yi withdrawing zuwa exchange. So wanda zan muku bayani dai step by step yadda za ku iya ku tura kuɗin daga can website ɗin zuwa wannan wallet ɗin, sannan kuma ku tura kuɗin daga wannan wallet ɗin zuwa exchange. Ku exchanging ɗin shi zuwa kuɗi, ku iya tura shi ku cire shi ta bankin ku. So zan yi bayani step by step yanda wannan process ɗin yake. So da farko dai bayan ka yi verifying ɗin wallet ɗinka kuma ka yi verifying ɗin, sannan kuma ka yi verifying email address ɗinka, ka yi linking phone number ɗinka ko Telegram, in ka yi wa'innan, so abu na biyu da za ka yi sai ka yi referring ko da mutum ɗaya. Amma yana da kyau ka sani kan cewa kar ka yadda ka yi referring da account number da wayan da ka yi creating yanzu. In ka yi referring da wayan da ka yi creating, za su yi blocking account ɗinka. Ba sa supporting self referral. So yanzu bayan ka yi wannan process ɗin, sannan za ka zo ka yi downloading shi wannan application ɗin. Wannan application ɗin a cikin shi ne za ka dinga withdrawing kuɗinka zuwa nan. So bayan ka creating account ɗinka, ka yi amfani da link ɗin da na sa ka yi creating account ɗinka. Abu na biyu da za ka yi shine za ka yi clicking kan shi wannan ecoin ɗin. In ka yi clicking, duk wani za su baka wani phrase, that's the password da komai gurin wannan. Yana da kyau ka yi saving wannan password ɗin in ka buɗe wannan wallet ɗin. So in ka buɗe wannan wallet, ka yi saving password ɗin, ko da copying za ka yi, ka maybe ka yi saving ɗin shi a drive ɗinka ko kuma dai ka dai saving ɗin shi a inda ka san cewa you can access it. In za ka tura ne a cikin WhatsApp account ɗinka, wani WhatsApp account da kake da shi, duk is fine. So bayan ka turo, bayan ka yi saving ɗinsu, zai buɗe maka wallet ɗin inda za ka ga addresses guda uku kamar haka. Akwai wannan PBTC, akwai TLOSD, sannan akwai ecoin. So in za ka tura kuɗi daga website ɗin, dole za ka zo ka yi clicking nan. In ka yi clicking nan, ka yi clicking receive. So a nan zai nuna maka address ɗinka na wannan wallet ɗin. Sannan kuma in za ka yi copying, za ka yi clicking nan ka yi copying. So amma in ka duba a jikin website ɗin inda za ka sa wannan link ɗin, ka zo daga nan ƙasa, za ka ga cewa suna buƙatan address ɗinka wanda shine wannan muka sa. Sannan kuma suna buƙatan wannan Telos ɗin naka. So in kuka duba nan, wannan shine Telos ɗin. Za ka yi copying ɗin shi shi ma, sai ka kai shi website ɗin nan, ka yi pasting ɗin shi a nan gurin. In ka yi pasting ɗin shi, sai ka clicking nan, za ka fara da na update, sannan zai baka dama ka sa a nan shi wancan address ɗin, sannan kuma ka sa Telos ɗin a nan gurin, sai ka yi clicking save. So bayan ka yi clicking save, in dai ka samu coin ɗin da maybe is verified, kamar ni yanzu ina da 9,781 coin da zan iya withdrawing zuwa account ɗina. So a misali, duk da cewa ni ban so ina yi withdrawing duka, amma for the sake of wannan bidiyon zan yi withdrawing 200 and something a nan. So yanzu let's assume zan yi withdrawing kaɗan. So in na clicking nan withdraw, zai nuna mun go to withdrawal. In ya shiga nan gurin withdrawal, za ka yi scrolling zuwa ƙasa. Already ka riga ka yi linking ɗin account ɗinka da wannan, so ba wani problem ba ne, ba ka requiring ka ƙara linking komai. Kun ga address ɗin already a nan, wallet ID. So nan kuwa za mu sa, maybe za mu yi withdrawing 250 ecoin, sai mu clicking request.
So bayan ka yi clicking request, za su tura ma email. Sai ka koma cikin email address ɗinka. Ka koma cikin email address, ga shi nan ya zo 250, sai in sa verified. So yanzu na yi verifying, yanzu za su tura mun coin ɗin zuwa cikin wannan wallet address ɗin. Bari mu gani ko ya zo. Yana searching. Bai cika ɗaukar lokaci ba, amma na san yanzu zai zo. Bari mu ɗan bashi lokaci kaɗan. Bari mu ga website ɗin. Ke ba su yi withdrawing ba tukunna. To kafin dai su yi withdrawing su tura mana, bari na nuna muku wani hanya kuma na samu shi wannan kuɗi da wannan. So already nan za mu iya, nan muna da lottery ticket guda 2.8. So za mu iya buga shi wannan, za mu iya amfani da wannan ticket ɗin wurin buga game. Maybe mu samu mu yi clicking scratch card da sauransu, duk za mu iya yi don mu samu, zan su ba mu coin ɗin. Ya danganta, it's not necessary su baka coin ɗin, amma dai in dai kana da shi free ticket ɗin, you can be able to play their games. So yanzu let's assume za mu yi playing ɗin ticket ɗinsu. Za mu yi playing the ticket. Yanzu in muka yi scratching, bari mu yi scratching wannan na uku. So sun ce ba ni da ticket. So inda ina da ticket da zai play. Ina ga to na yi amfani da ticket ɗin nan ɗazu, sorry. So ba za mu iya, sai dai mu siye shi, za mu iya siya dai daga wurin exchange ɗinsu. Amma ni yanzu dai I'm not interested in siya ticket ɗin, but mutum yana so ya siya ticket ɗin, fine, zai iya siya. In ka siya da kuɗi maybe ko da crypto ko da kuɗi ko da wannan daga exchange ɗinsu, za su tura maka a nan sai kai scratch. Amma ni I'm not interested in that for now. So yanzu bari mu gani sun tura kuɗin. Har yanzu dai ba su turo ba. Ba su tura ba, ba su tura ba har yanzu. Ban san me yasa yake delay ba. Amma bai cika ɗaukan time haka ba. Maybe network ɗin ne. Amma abin da zai faru, bari mu tsai da bidiyon har in dai coin ɗin ya shigo sai mu ci gaba. Bari mu ɗan jira su tukuna. Yauwa, so yanzu ga shi nan ya zo. Yanzu ga shi nan ya zo, 250 muka yi requesting, kun gan shi nan. So yanzu kuma in kana so ka tura shi zuwa exchange, yana da kyau ka sani, irin su Binance, irin su KuCoin duk basa supporting wannan coin ɗin. So za mu tura shi ne cikin wannan exchange ɗin da ake kira Probit. So shi ma link ɗin shi zan sa shi a ƙasan wannan bidiyon in case in kana so ka buɗe shi kenan. So in ka buɗe shi Probit, za ka yi searching coin ɗin. Farko za ka yi clicking nan wallet. Za ka yi clicking wallet da ke nan ƙasa. Sai ka yi searching ɗin eCoin. Ka yi searching eCoin, za ka gan shi a nan. Sai ka yi clicking kan shi, sai ka yi clicking nan deposit. Ka yi clicking deposit, sai ka yi copying. Ka yi copying details ɗin account ɗinka. So yanzu za mu yi send. Already ni na taɓa copying, so Za ka yi pasting nan, sai ka koma ka yi copying memo, ka yi copying memo, ka zo shi ma ka yi pasting a nan. Already ni na riga na yi. So yanzu sai mu sa amount ɗin da muke so mu tura. Maybe muna so mu tura maybe 200 ecoin. Sai muyi submitting transfer. To gashi nan ya ce transfer successful. So yanzu sai mu koma cikin Probit ɗin, sai mu duba sun shigo. To kun gani sun shigo. So za mu iya duba transaction history, muka duba ga 200 ɗin da muka tura yanzu ya shigo. So yanzu bayan ka tura shi, za ka iya kuma trading ɗin shi, exchanging ɗin shi. So yanzu za mu duba pair ɗin shi wannan ecoin ɗin. Sai kai search pair ɗin shi with USDT. So sai mu ce za mu yi sell. Ka shigo nan, sai ka yi clicking 100%. Ka yi clicking 100%, sai ka danna nan sell ecoin. So yanzu suna faɗi mana dole sai ya kai $1, that's 1 USDT, kafin na wannan order ɗinmu zai passing. So in muna so mu mai da shi USDT ɗin, dole sai mun tura more kenan kafin zai kai wannan price ɗin $1 ɗin. So yanzu dai bana so ni na turo saboda ina holding ɗin shi ne. Ina holding ɗin shi a cikin wallet ɗin saboda yana ƙara daraja da more na bar shi a wurin. Kuma for now dai, I think it's better na bar shi a can ɗin saboda ya ci gaba da daraja ɗin instead of in zo in yi withdrawing ɗin shi yanzu. Tun ga dai ba wani abu zan yi da shi yanzu yanzu ba. Amma duk wanda yake son, maybe kana da referrals da yawa sun baka coin ɗin da yawa, za ka iya tura su gaba ɗaya ka withdrawing ɗin abunka. So wannan kenan. In wannan bidiyo, in ka ƙaru da wannan bidiyo, kar ka manta ka mana thumbs up a ƙasa. Sannan in kai sabon zuwa wannan channel ɗin ne, kar ka manta ka yi subscribing ma wannan channel ɗin saboda ci gaba da samun content ɗinmu kyauta da muke sawa lokaci-lokaci a wannan channel ɗin. Wanda sannan kuma kar ka manta ka shiga group ɗinmu don ci gaba da samun content da mukan sa lokaci-lokaci, ba ma sai mun kawo su YouTube wani lokaci. Akwai content ɗin da muka yi discussing a group ba tare da mun kawo YouTube ba. So ba ka so ka rasa, ka yi missing wa'innan content ɗin. So sai mun haɗu a bidiyo na gaba in sha Allahu. Assalamu alaikum.